Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ƙadangarwa wallafar Slimzi. Ahmad kuwa cikin farin ciki ya baro garin Kura sakamakon yarje masa auren Amina da bafansa yayi. Uwa uba mahaifinsa ya yarda da aurenta, ya shaida musu ba wacce suke tunani ba ce. Haka ya iso Kano cikin farin ciki, bai zame ko ina ba sai gidan su Ummul Khairi. Wadda ya tarar da ita tana ƙoƙarin fita da jaka, tana ganin sa ta saki murmushi tace, "Daga ina haka da rana tsaka?" Murmushi yayi ya ce, "Daga ƙauye nake, na je gidan su innata ne, gashi na dawo da labari mai daɗi." Umma ce ta fito tare da Ruqayya, ya tsugunna ya gaishe ta. Ta amsa masa cike da kulawa ya ce, "Ashe da Umma za ku fita?" Wani iri Ummul Khairi ta amsa cike da damuwa. Umma ta karɓe maganar da "Eh, za mu je ƙauyen sun Ruqayya ne. Ina da tabbacin zan samu farin ciki a can. Ta tabbatar min da ‘yar uwarta tana nan da rai, har kama muke yi, shine hankali na yayi kwanciya nace sai na je." Ahmad ya ce, "To Umma, kin tabbatar da hakan? Kar fasar kulle yarinyar nan ta faɗa miki." Ummul Khairi ta kau da kai gefe ta ce, "Kai ma dai ka faɗa mata. Babu yadda zan yi ne shi yasa." Tana gama magana ta yi gaba. Ahmad ya ce, "To Allah ya sa a je a sa'a." Ya bi Rukayya da kallo, ita ma kallonsa take yi, kallon sani suka wuce. Ummul Khairi har ta shiga mota ta fito ta ce, "Na ga kamar akwai labari a bakinka, idan mun dawo ko za ka zo da yamma?" Jinjina mata kai yayi ya ce, "Dole zan fito idan har na samu ganin Amina na gama da wuri zaki ganni." Kishi ne ya cike ta, ta jinjina masa kai ta shiga mota ya fice. Abba kuwa gidan su Umma ya sauka bayan ya dawo daga aiki, yana zaune ya daga kansa sama yana kallon silin cike da damuwa. Umma ta fito tare da su Fadila suna faɗin, "Ga yaya Abba ango." Ya dago kai yayi yar dariya ya ce, "Umma, barka da yamma." Umma ta faɗa murmushinta ta nemi waje ta zauna ta ce, "Ina Samiha na ganka kai kai kaɗai, ita ba za ta zo ta gaishe ni ba?" Ya gyara zama ya ce, "Daga wajen aiki nake. Na dai biyo ne in gaishe ki." Umma ta tsare shi da ido tana hango tsantsar damuwa a fuskarsa ta ce, "Aliyu, lafiya kuwa?" Girgiza kai kawai yayi ya miƙe ya zura hannuwansa aljihu ya ce, "Babu komai, stress ɗin aiki ne kawai, sai kuma kaina da yake ɗan min ciwo. Zan je gida in sha magani in kwanta. Kila da daddare zan je in gaida momi." Umma ta yi murmushi ta ce, "Da ka kyauta kam, ku je har da Samiha a yi mata bangajiyar biki." Yana tafiya yana faɗin, "Ba abin da zai kai ni ba kenan. Zan yi wa Alhaji Sunusi interview ne cikin hikima." Nan ya sa wa zuciyarsa jarumta ya fice ya ja motarsa. Samiha kam kamar ba ita ba, ta sha riga da skirt na tamfa, tana jiyan motarsa ta miƙe ta leƙa ta window, ta dawo da sauri ta zauna ta tarɓane fuska har da 'yar ƙwalla a idanta. Amina kuwa cike da mamaki take kallon Samiha, amma ta kudura a ranta cewa yau sai ta yi maganinta. Abba na shigowa ta miƙe da gudu za ta yi masa oyoyo. Abin da Abba ya gani ne ya yi matuƙar razana shi, yana kallon wani waje daban. Samiha ta juya tana yin tozali da katuwar kadangarwa ta tsandara ihu ta fada jikinsa. Amina ta rikida ta koma yanda take. Ta yi wa Abba murmushi, ransa ne yayi matuƙar ɓaci. Dole ne zai ɗauki mataki akan Amina don abin nata ya ishe shi. An zo wajen Samiha kuka take yi tana faɗin, "Ni ba zan zauna a gidan nan ba, aljanin gidan Umma ne suka biyo mu nan, ya Abba ba zan iya ba." Ya haɗi yawo da ƙyar tana ƙara maƙalƙale shi, ya yi wa Amina wani kallo yana bubbuga bayanta ya ce, "Dama fita za mu yi, don haka ɗauko mayafinki za mu je gidan Momi Laila mu gaishe su, mu yi musu bangajiyar biki." Ta share hawaye ta ce, "Tsoron ɗakin nake ji." Ya wuce ya nufi ɗakin, yana shiga ya ga lafceciyar ƙadangarwa ɗakin akan gado, ya cije baki yana kallonta, ta rikida ta koma Amina, ya yi kwafa ya ce, "Ba ita bace ta zo, balle ki firgita ta. Kuma zan yi maganinki." Ya yi tsaki yana mata wani irin kallo, ya fice ya miƙa mata mayafin suka fita, gabansa na faɗuwa tare da fatan samun nasara akan tambayoyin da zai yi wa Alhaji Sunusi. Suna fita Amina ta fito daidai lokacin Ahmad ya iso gidan shi da Mahmud, tana kallon sa yana kallon ta ya ce, "Kin shirya aure na?" Tambayar da ya jefa mata kenan, ya kau da kansa gefe ɗaya ya ce, "Ina so na aure ki kafin na fara bincike akan wanda ya kashe miki iyaye." Ummul Khairu kuwa kuka sosai take yi a gidan su Inna, tana roƙon su a binciko inda Amina take aiki a birni, a nemo Hajjiyar ta kai ta birnin aiki. Zuwa biyu aka yi neman Hajiya Jummai aka ce bata gari, ta kai wata ɗaya bata nan. Ta kai wata ɗaya bata nan.
Umma kam riƙe take da kayan yar uwarta da ta mutu tana shinshinawa. Ummul Khairu kuwa da ta fahimci Amina yar uwarta ce, sai dai wata tsanarta ce ta ɗarsa a zuciyarta. Ba za ta taɓa faɗa wa Umma inda Amina take ba har sai ta mallaki Ahmad a matsayin miji. Haka Umma suka shirya suka dawo cike da damuwa. Cike da damuwar tana da rai amma a ce wai ‘yarta na aiki a birni. Hajiya Laila kuwa cikin damuwa take shaidawa Abba kukan da Sudais yake yi akan Amina yake yi, ita yake so ya aura. Wata hajijiya ce ke neman kada Abba wanda suke magana a ƙuryar ɗakin Hajiya Laila sakamakon Samiha na falo. Ta yaya Amina za ta ji Sudais na son ta kuma mahaifinsa shine silar mutuwar iyayenta? Abba ne ya ji wani jiri na ɗaukar sa, sai dai wannan karan wata jarumta yake ji a zuciyarsa. Hakan yasa ya ce wa Hajiya Laila ta sada shi da ɗakin daɗi su gaisa. Babu musu ta yi gaba suna biye da ita yayin da Sudais ke kwance warwas a ƙasa yayin muguwar rama. Suna shiga a juji ta bayyana a jikin bango. Alhaji Sunu suna ganin Abba ya washe baki ya ce, "A'a, yaro na ne, sannan ku da zuwa." Suka tsugunna tare da Samiha suna gaishe shi cike da girmamawa. Abba kuwa gabansa ne ya tsananta faɗuwa, addu'a yake yi da fatan nasara. Gaban Amina ne ya tsananta faɗuwa tana kallon Ahmad, maganar da ya faɗa tamkar saukar Arad ta jita, wai yana so zai aure ta. Kafin ya binciki wanda ya kashe mata iyaye, take ta ji wasu hawaye sun cicciko a idanuwanta, take ta ji nadamar kin amsa masa za ta aure shi da yayi, kenan ƙauye ya je kenan. Kallonta yayi ya ga idanuwanta sun sauya, tausayinta ne ya kama shi. Lokaci ɗaya ya ji zuciyarsa ta karaya, ya ce, "Aminatu." Ta dago manyan idanuwanta ta zuba masa su waɗanda suka cicciko da hawaye. Cikin shauƙin soyayyar ta ya so magana da faɗin, "Aminatu, ba kya so na ko? Na san ba kya so na Amina, na san Aliyu kike so saboda kina rayuwa tare da shi a gida ɗaya. Hakan yasa kike so ki bijirewa maganar neman auren ki da na zo faɗa miki zan je in yi. To na je ƙauye, bafa kuma ya bani ke, ya ce ko bayan ransa ni zaki aura, na kuma yi masa alƙawarin riƙe ki amana." Kallonsa Amina kawai take yi. Ta kasa magana, ko a mafarki ba taɓa tunanin Ahmad zai je ƙauye wajen baffanta ba. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo mata. Ta ce, "Ahmad, idan ban so ka ba to wa zan so?" Ya kalle ta ido cikin ido tana hawaye ya ce, "Amma me yasa da na zo miki da maganar aure na kika ki?" Ta girgiza kai ta ce, "Baƙi na yi ba Ahmad, ina son ka, amma ina da ƙudurin ceto Abba daga wannan matar tasa da ya aura. Duk da ya kasa gane ba son sa take yi ba, ta aure shi ne kawai tana cutar da shi, karewar ta ma asiri ta yi masa." Ran Ahmad ne ya ɓaci, ya zuba mata jajayen idanuwansa ya ce, "Awo, zaki zauna ne ki gama cetonsa daga hallaka, daga baya sai ya ce yana son ki aure ki ko? Look Amina, bari ki ji, dole zaki bar gidan nan, idan kuma ba haka ba to zan rabu da ke, amma ki sani duk wanda zaki rayu da shi sai na raba ki da shi, sai kun rabu, saboda bafanki ya riga da ya bani aurenki." Hankalin Amina ne ya tashi ganin Ahmad ya haukace mata, ta mararece za ta yi magana, yana tafiya ya ɗaga mata hannu ya ce, "Kuma ki shirya ko da wani lokaci zan zo in raba ki da gidan nan. Dama abin da ya sa rashin samun lasisin mallakar ki ne, to alhamdulillah iyaye na sun yarje min na aure ki, iyayenki ma sun amince, wato iyayen goyonki, don haka baki da wata magana da zaki faɗa min ta kare kanki." Yana gama faɗin haka yayi gaba. Bai saurare ta ba, cikin fushi ta biyo shi tana kiransa amma ko kallon ta bai yi ba. Tare da ya tsaye a cikin damuwa da bacin rai, babu kowa a cikin gidan, ta durƙushe tana faman kuka cikin jin haushin kanta. Me yasa ta yi wa Ahmad haka? Me yasa ta zaɓi zama ta ceci wanda baya son ta, baya ƙaunarta, wanda ke kyamatar ta, wanda soyayyar da yake nuna mata saboda ya amfana da ita ne ta hanyar ‘yar uwarsa ne, mutumin da baya ganin kimata darajarta? Me yasa ta zaɓi ta ɓata wa masoyinta na gaskiya rai? Ta miƙe tsaye, kuka take yi, ta rikida ta koma ƙadangarwa, ta yi cikin gida, ta shiga falon, ta yi girgiza ta koma mutum. Yau sai ta koya wa Abba da Samiya hankali, sai ta hana su bacci. Ta share hawayenta, zuciyarta cike da damuwa. Ita ko Hajiya Laila bayan ta kawo masa abin sha ta dubi Samiha ta ce, "Zo mu je ta mu tattauna." Samiha ta yi ƙasa da kai cikin kunya ta miƙe. Ya Abba kam wayarsa ya ciro, ya yi danne danne, ya danna recorder, ya mayar aljihunsa ya ajiye, ya sha lemu. Sannan Alhaji Sunusi ya kunna musu TV. Ya Abba ya ce, "Amma daɗi, yanzu ka yi ritaya da aiki a kamfanin ku ko?" Alhaji Sunusi ya girgiza kai ya ce, "Ko ɗaya, akwai ma'aikata, duk da tsofaffin ma'aikatan na kore su." Ya Abba ya ce, "Me yasa ka kore su? Ko da yake ai an ce mai gidanka yana matuƙar ƙaunar ka kafin rasuwarsa, ya mallaka maka kamfanin da takardun. Halan ba shi da ‘yan uwa ne shi ko? Amma dai na san kuna zumunci da zuri'arsa." A jujuna tsaye ta yi murmushi. Take ta ji Abba ya burge ta a karo na farko. Alhaji Sunusi zufa ce ta karyo masa, yana tunanin yadda za a yi ya bawa Abba amsa. Wani abu ne ya fito daga idon Ajuji ya shiga fuskar Alhaji.
Take gumi ya keto masa sosai. Lokaci ɗaya ya ji ya soma magana da faɗin, "Eh, ba danƙa min dukiyar tasa yayi ba. Wato ka gane ko, ranar da zai rasu ne kamar ya sani na je gidan bayan isha da daddare. Sai ya bani takardun akan na ajiye su a wajena, ko da ya mutu kada in bawa kowa sai ‘yarsa idan ta girma. To tun da ya mutu sai na ce wa ‘yan uwansa ai bashi na bashi ya mallaka min kadarorinsa jingina, har ya mutu bai biya ba, to don haka sun zama nawa." Abba ya yi masa wani irin kallo cike da tuhuma, ya yi murmushi ya ce, "Lallai Daddy, samun irin ku a wannan zamanin sai an tona, lallai ka riƙe amana. To yanzu Daddy, matar tasa da ‘yar tasa suna nan?" Alhaji Sunusi ransa ne ya sama ɓaci da tambayoyin da yake yi masa. Ya ce, "Ba sa nan, tsintar mutuwar matar aka yi akan wai ai ta mutu." Abba ya ce a ransa an so wajen. Ya ce, "To wane ne ya ce ta mutum? Shi wanda ya faɗa ya ga gawar tata ne? Kuma shi ne ya tabbatar ta mutu?" Alhaji Sunusi jinjina kai ya ce, "Ta mutu mana Abba, tunda an tabbatar da hakan, an ce wai a wani ƙauye ne ta mutu a wata gona, to kafin a je har sun binne ta." Abba ya ce, "Wannan labari ne kawai, dole Daddy ka yi wani abu a faɗa maka ta mutu. Tabbas yana da hannu akan kisan nata, idan ba haka ba to ya aka yi ya san ta mutu? Kuma me yasa ba a je ƙauyen an tabbatar da ina 'yar tasa da take cikin matarsa ba?" Zuciyar Alhaji Sunusi sai bugawa take yi. Ya kalla agogo ya dubi Abba ya ce, "Kai dai wannan maganar ai an wuce wajen tun da shekara da shekaru kenan fa." Abba ya ce, "Yanzu idan kenan ta dawo zaka ba su dukiyar su Daddy?" Alhaji Sunusi ya jinjina kai ya ce, "Ai ba ma za ta dawo ba." Ya miƙe ya ce, "Barkaji, ina da abu a bawa amarya." Ya kauda maganar sosai. Abba ya ji wani shock da amsoshin da Alhaji Sunusi ya bashi. Tabbas akwai wani dalili yanda ya yi masa bayani kamar ana matsarsa. Ta yaya ya amsa waɗannan tambayoyin ba tare da ya yi zargin wani abu ba? Alhaji Sunusi kuwa yana shiga ɗaki ya haɗa kai da gini, gumi ne ya ɓarko masa ta ko'ina. Me yasa Abba zai masa waɗannan tambayoyin? Sai ka ce wani ɗan jarida, kamar an turo shi, kar dai Abba ya san wani abu game da kisan da yawa Alhaji Ibrahim. Jikinsa ne ya kama rawa, gumi kawai yake yi. Ya buɗe durawa ya ciro kuɗi bandir ɗin naira dubu dubu. Ya zaro ₦100,000 ya fito yana murmushi, wanda da ka gan shi zaka hango damuwa da tsoro a fuskarsa. Abba kuwa basarwa yayi yana dariya ya ce, "Daddy, mun gode, za mu koma sai mun sake haɗuwa. Duk da cewa ba a samun ka sosai, sabgogi sun yi maka yawa." Alhaji Sunusi yayi dariya yana fitowa ya samu Samiha da jakar leda wanda Hajiya Laila ta haɗa mata. Alhaji Sunusi ya yi musu sallama ya koma. Abba ya kalli falon kamar mai neman wani abu ya ce, "Momi, ina Sudes ne? Na gan shi duk yara mai ya fita hayyacinsa. Wai me ke faruwa ne Momi?" Hajiya Laila ta yi dariya ta ce, "Soyayya ce Abba, ai na faɗa maka. Yanzu ni da Hajiya Umma za mu zama surukai ne." Samiha ta yi saurin kallon Hajiya Laila, surukai kuma ta faɗa a ranta, wato Sudes cikin sufari da zai aura. Hajiya Laila ta katse mata tunani da faɗin, "Idan na samu na lallaba Alhaji ya amince, Sudes Amina yake so ya aura mai aikin Umma." Samiha kam ji ta yi kamar Hajiya Laila ta sara mata gatari, bata san sanda ta furta a fili ba. "Amina, wace Aminar?" Abba kuwa kasa magana yayi, sai dariya da yayi, wanda Allah Allah yake yi su bar gidan. Suna fita Samiha ta jinjina kai ta ce, "Tabɗijan." Abba ya yi mata wani kallo, sarai ya san dalilinta na wannan maganar. Take ta ji wani muguwar tsanarta kamar ta kashe Amina. Wai Amina ce za ta auri Sudes, shi ko me ya ja hankalinsa haka? Mota suka shiga da wannan alhinin. Hajiya Laila ko ta koma tana shiga ta wuce ɗakin Alhaji Sunusi, yana ganin ta ya miƙe ya haɗa girar samar ta ƙasa ya ce, "Me kika zo yi min a ɗaki? Idan wannan maganar ce ta ɗana ya auri mai aikin gidan wasu wulaƙantacciya kika zo da ita, ba zai yiwu ba, ba zan taɓa amincewa ba, gara ki fice kawai." Hajiya Laila ta zauna ta ja doguwar ajiyar zuciya ta ce, "Alhaji, ka bari in yi magana kafin ka rufe ni da faɗa." Wani mugun kallo ya yi mata ya shige ciki. Ta jinjina kai ta ce, "Ikon Allah, wai me ke damun Alhaji ne? Yau Sudes ne zai zo da buƙata amma ka hana?" Alhajin da baya kyamar talakawa ko na ƙasa da shi bata karaya ba, ta miƙe ta bi shi ciki. Ita ko Amina na jiyo sautin takun shigowarsu ta yi kwanciyar ta ta rufe ido tamkar mai bacci. Samiha a falo ta yada zango ta ce, "Wash Allah na gaji." Ya zauna a gefen tayar kolin lausan hannunta ta shagwabe masa. Ta ce, "Ka san me? Wallahi ina so in ci wani abu." Ta faɗa a shagwabe, tana sane ta faɗa hakan saboda ta san Amina ta yi bacci, dole ne ta bautar da ita. Ya ce, "To me kike so? Bari in yi miki. Tunda baki ga Amina ta fito ba to tabbas ta yi bacci." Ta zumburo baki ta ce, "Ni nata nake so, menene amfanin zamanta a gidan nan? Ni dai ka taso ta." Girgiza kai yayi cike da damuwa a zuciyarsa ya ce, "Bari in yi miki sweetheart." Ya wuce kicin, yana shiga gabansa ya faɗi domin tozali yayi da ƙadangaro manne a jikin bangon kicin ɗin. Tsoro ne ya kama shi, ya sa hannu jikin makunni ya kunna fitila, a razane ke bin ko'ina da kallo.
Ya dake ya shiga ya ƙarasa yana buɗe tukunya, zabgegiyar ƙadangarwa ta biyo shi a guje. Samiha da ta shiga ɗaki, ƙatuwar ƙadangarwa ce ta biyo ta a guje. Ta fito da gudu, ƙafarta ta zame ta faɗa a ƙasa ta saki ƙara. Abba da ya fito a tsorace ganin Samiha cikin wannan yanayin ya firgita, ya tallabo ta, hannunta na yi mata zafi sosai. Cikin yanayi na ciwo ta ce, "Yaya Abba, ba zan iya zama a gidan nan ba, ƙadangaru wallahi, ƙadangarun gidan Umma ne suka biyo ni, yanzu ƙadangaruwa ta biyo ni." Ransa ne ya ɓaci, zuciyarsa ta fara tafarfasa, ya daga kai yana kallon ƙofar ɗakin Amina, ya san aikinta ne wannan. Samiha ta kafe shi da ido, yana tallafe da ita, tana mamakin yadda yake kallon ɗakin Amina, ta fashe masa da kuka. Hankalinsa ne ya tashi, ya sungume ta zai yi ɗaki da ita, ta mimmiƙe tana zamowa tana faɗin, "Kar ka shigar da ni, ba zan shiga ba, ƙadangarwa na ciki." A kausashe ce, "Ki shiru, babu komai, na san inda matsalar take." Ta tsira masa ido ganin yadda ya yi fushi ya haɗa girar sama ta ƙasa. Ta tsuke bakinta, yana shigar da ita ta kankame shi tana kalle-kalle amma bata ga komai ba. A tsorace shi ma ya ajiye ta akan gadon yana addu'ar Allah ya sa kar su ƙara fitowa. Yana ajiye ta zai fita da niyyar zuwa ɗakin Amina. Ta riƙo shi ta ce, "Kada ka tafi ka bar ni." Ya kalle ta ya ce, "Bakin ce kina son ki ci wani abu ba?" Girgiza kai ta ya tsorace, idanuwanta a warwaje ta ce, "Na fasa." Dawaye ya zauna ya rabka tagumi. Ta zo ta bayansa ta rungume shi, ta ɗauki wayarta tana karanta saƙon Habib wanda ya yi mata na missing ɗinta. Limshe idonta ta yi, daga nan bacci ya awon gaba da ita. Gyara mata kwanciya yayi ya kwanta. Ya ɗauki wayarsa ya kunna rekodin ɗin Alhaji Sunusi, gabansa ne ya tsananta faɗuwa, to ta ina zai fara? Take tana da abokiyarsa da suka yi makaranta tare, wato barista Hauwa. Ya yi murmushi, ya san za ta bashi shawara don ƙwararriya ce akan harkar. Rufe idonsa ya yi ba don ya yi bacci ba, zuciyarsa cunkushe take da tunanin yadda su ke son Amina. Ta yaya Amina za ta so shi idan ta ji mahaifinsa ne ya kashe mata iyaye? Dare ya tsala sosai sai ya ji ƙara a cikin gidan kamar ana zubar da abu a kicin. Ya ji tsoro sosai, bai gama gyara kwanciya ba ya ga inuwar Amina ƙadangarwa ta shigo. Ya miƙe zaune ya kalli Samiha tana bacci. Kau da tsoro ya yi, murya ƙasa ƙasa ya ce, "Menene ya kawo ki? Kin zo ne ki ƙarasa firgita mu, ki kashe mu ki huta?" Tsaki ta yi. Ya ga ta ɓace, ajiyar zuciya ya yi, ransa a ɓace ya kwanta. Shiko Ahmad da Mahmud sammako suka yi na zuwa wajen neman aiki, wanda cikin ikon Allah kamfani ɗin Alhaji Sunusi suka isa. Yana ta bin ko'ina da kallo, yana riƙe da takardunsa. Alhaji Sunusi ya iso ya wuce su, manyan hotuna ne a jikin bango na marigayi Alhaji Ibrahim wanda har yanzu suke a nan. Mahmud ya kalli hoton da kyau ya ce, "Ka san me? Gashi dai ba wani kallon Aminarka nake yi ba, amma mutumin nan da aka rubuta Lit Alhaji Ibrahim ya yi kama da Aminarka a fusge." Da sauri Ahmad ya kafe hoton da idanu yana tunanin a inda ya ji makamancin wannan sunan. Ya dubi cleaner da ke mopping reception ɗin ya ce, "Bawan Allah, dan Allah wane ne wannan?" Cleaner ya dariya ya ce, "Wannan shine ainihin mai kamfanin nan. Kashe shi barayi suka je suka yi." Gaban Ahmad ne ya faɗi, zai yi magana amma sun je ya zo ya ce ya shiga wajen manaja su yi interview ɗin. Ya miƙe jiki a sanyaye yana maimaita sunan Alhaji Ibrahim. Ya wuce. Cikin minti 30 ya fito cikin farin ciki na samun aiki da ya yi a wannan kamfanin. Yana neman cleaner amma bai gan shi ba. Haka ya fice yana so su ƙara haɗuwa. Mahmud na ta murna ya ce, "Ka san Ammi za ta yi farin ciki da hakan, amarya Amina ma za ta yi." Dariyar yaƙe ya yi ambatar sunan Amina da ya yi. Ya ce, "Mu je mu ga Ummul Khair." Mahmud ya ce, "Ya kamata ka fara nisanta kanka da yarinyar nan, domin idan kuna haɗuwa kuna ƙara kusanci ne, kuma tana ƙara son ka." Ahmad ya yi murmushi ya ce, "Ko? To ai ta san bana son ta, kuma ita ma ta haƙura." Mahmud ya ce, "Haka kake gani?" Ya girgiza kai kawai suka fice. Ummul Khairu kuwa cikin ado ta fito da kwalliya cike da farin ciki akan dabarunta da ta kudurta a ranta. Ta shigo motar suka gaisa da Mahmud, ya fita ya ba su waje. Fari ta da ido ta ce, "Ya na ganka kamar cikin yar damuwa?" Ajiyar zuciya yayi yana kallon ta ido cikin ido ya ce, "Tabbas ina da damuwa, ko ba akan kowa ba ne, akan Amina ne." Kishi ne ya ciki zuciyarta, ta yi yar dariya ta danne ta ce, "Menene ya faru?" Nan ya kwashe abin da ya faru tsakaninsa da Amina ya faɗa mata. Kishi ne ya turnike Ummul Khairi, idanuwanta suka yi jajar. Gashi ta tabbatar Amina yar uwarta ce, amma ba za ta taɓa bari ta samu kusanci da wanda zuciyarta ke so ba, don haka wannan dama ce ta samu. Ta gyara zama cikin nutsuwarta da karyar da murya ta ce, "Ka fita harkar ta kawai." Yayi sauran kallon ta, ta jinjina masa kai ta ce, "Eh mana, na san ba za ka iya ba, amma Amina ba ta son ka. Inda tana son ka, yadda take cikin kangin bautar nan, da cikin farin ciki za ta biyo ka, ko da kuwa hakan ne. Kana ta wahala a kanta, zuciyarta cike take da son zama tare da wani domin ta taimaka masa. Kawai ka rabu da ita."
Kar ka sake zuwa, na tabbatar idan tana son ka za ta neme ka, ka danne zuciyarka har ta yi hankali. Ka yi aikinka kawai, sannan ka nemi yadda za ka cika alkawarin baffanta. Shiru yayi yana nazarin maganarta, daga bisani ya ja numfashi ya sauke, yayi ajiyar zuciya, yayi murmushi ya ce, maganar ki haka ne, zan kuma jure, zan daure, za ta daina gani na, zan gwada ta. Na gode sosai da wannan shawarar, proud of you. Ta yi murmushin nasara ta ce, akwai cake da meat pie da na yi, bari in kawo muku. Yayi yar dariya ya ce, kamar kin san ina jin yunwa kuwa, damuwar Amina ce ta sa na kasa koda nutsuwa in ci abin da zai zauna a cikina. Ta jinjina kai ta ce, damuwarka ta kau. Ta fita tana dariya, ya sauke numfashi ya kwantar da kansa a seat, ya ciro wayarsa yana kiran Mahmud. Ummul Khairi na shiga ta tarar da ummanta kamar ko da yaushe, tunda suka dawo cikin damuwa take, sai dai ta zaunar da Rukayya tana ta tambayar ta akan Amina. Yau ma hakan ne. Rukayya ta yi shiru kamar mai tuna wani abu ta ce, Umma, kin san me? Wallahi na tuno wani abu. Na tuna Hajiya Jummai ta faɗa wa Inna sunan gidan da Amina take. Ummul Khairi ta yi karab ta karɓe maganar. Ta ce, tashi ki bar wurin nan wawiya ba ƙauya. Kullum aikin ki kenan ki zaunar da mahaifiyata kina faɗa mata magana tana biye miki. Yanzu ma so kike yi kenan ki faɗa mata ta je gidan mutane a wulaƙanta ta. Ke har yaushe kika zo birni sha sha sha. Rukayya jiki na rawa ta bar falon. Umma ta harari Ummul Khair ta ce, ina ruwanki da ni da ita, kar ki ƙara yi wa 'yar mutane tsawa. Yanzu gashi kin firgita ta. Ta yaya za a yi ta tuno ta faɗa min? Ummul Khairi ta ɗauki abin da za ta ɗauka ta fita. Rukayya na kicin. Umma ta same ta ta lallaɓa ta ce, za ki iya tunawa? Rukayya ta kalle ta ta yi shiru ba ta yi magana ba. Umma tana kallon ta, ganin ba za ta yi magana ba, ranta ya ɓaci kawai ta tashi. Har ta kai ƙofar kicin Rukayya ta ce, na tuno. Da sauri Umma ta dawo ta ce, to faɗa min kin ji 'yar albarka? Idanuwanta ne suka ciko da ƙwalla, tana kallon Rukayya ta ce, kamar gidan ɗan Maliki. Umma cak ta tsaya, wasu hawayen farin ciki ne suka zubo mata. Gidan ɗan Maliki, ta maimaita hakan sau uku. Tashin hankalin shine manyan hamshakan masu kuɗi uku ta sani a garin Kano waɗanda sunansu kenan. Ta juya da sauri, ta san wacce za ta tambaya, tana ganin ƙawarta za ta kira, wato Hajiya Laila matar Sunusi, ba za ta kasa sani ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.